لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ما سكلموا a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine zamanmu na shida a cikin zamanmu na bakwai afwan a cikin wannan jerin zaman maki da muke yi domin bayani da ƙarin haske da fashin baƙi akan ayoyin da suke magana akan aikin hajji a cikin Alƙur'ani mai girma. Har yanzu aya ta uku ce muke kanta. Wannan shine zamanmu na uku a ƙarƙashinta, ita ce ayar Suratul Baqara ta 196, wa atimmul hajja wal umrata lillah, kuma ku cika hajji da umra domin neman yarda Allah, domin Allah, domin sauke nauyi da neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. To ya ake sauke aikin hajji domin Allah? Da farko dai wajibi ne mutum ya san wani irin aikin hajji zai yi. Kamar yadda muka sani, aikin hajji ya kasu kaso uku. Akwai aikin hajji zalla, ka shirya ka tafi Makka domin ka yi hajji, shi kaɗai za ka yi harama kuma har ka yi ka gama ba za ka haɗa shi da umra ba. Wannan shi ake kira ifradi. Akwai kuma aikin hajji haɗe da umara a jone, ta yadda idan ka ɗau harama ba za ka sauke ba har sai an gama. Kai da mai ifradi bambancin ku kawai a shi kai za ka yi sa'ayi biyu, shi kuma sa'ayi ɗaya zai yi, kuma kai za ka yi yanka, shi ba dole ne ya yanka ba. To amma duka irin hajji ɗaya za ku yi, sai dai a wajen niyya ne za a bambanta. Sai kuma wannan shi ake kira alƙiran. Sai kuma na ƙarshe shi ake kira attamattu, shine hajji ce da umra tare, amma sai ka fara yin niyyar umra, kana zuwa in ka sauke ta a Maka ranar da ka isa, to kuma daga baya sai ka cire ihramin ka kai wanka, sai kuma ranar 8 ga wata ka sake ɗaukan niyyar hajji ka zarce ka yi ka gama. Shi ma za ka yi sa'ayi biyu kuma za ka yi yanka irin yadda mai kirani zai. Don haka da mai kirani da mai tamattu'i duka sa'ayi biyu za su yi, za su yi sa'ayin umara da sa'ayin hajji. Sannan kuma mai ifradi shi kuma zai yi sa'ayinsa guda ɗaya. Sannan kuma sai mai tamattu'i da mai kirani dukansu za su yanka yayin da wajibi ne su yanka. Amma mai ifradi shi kuma ba wajibi ne ya yanka ba. To yanzu ya ake cika hajji da umara saboda Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hajji kuma ya koya mana yadda za a yi hajji. Don haka yanzu za mu faɗa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda asali jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ja'far ɗan Muhammadu ɗan Husaini ɗan Aliyu ɗan Husaini ɗan Aliyu ɗan Abi Talib, shi ya rawaito daga mahaifinsa Muhammad ibn Ali, Muhammad ibn Ali Zainul Abidin, Muhammad al-Baqir. Yake cewa sun zo wajen Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai yake tambaya su waye, sai suka ce mu ne. Daga ina? Suka faɗi daga inda suke. Sai yaya sunanku? Kowa yana faɗa har aka zo kansa, sai ya ji cewa ai shi jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai ya farin ciki da samun jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tawaga, ya lale maraba da shi, ya masa irin abin da ake yi wa yaro domin jansa a jika da nuna masa alaƙa ta kusa a bisa al'adar Larabawa na wannan lokacin a wannan wajen. Sannan sai ya ce ka tambayi da abin da kake so ka tambaya na addini. Sai ce ina so ka bani labarin hajjin Annabi sallama. Sai lokacin sallah ya Jabir ya tashi ya yi sallah, ya ja mutane sallah, har ma ya faɗi sifar kayan da ke jikin Jabir ɗin da aka idar. Sai Jabir ya matso kusa da shi sai ya ce to Annabi sallallahu alaihi shekararsa 9 a Madina bai taɓa zuwa ya yi hajji ba. Sannan sai a shekara ta 10 manzo Allah sallama ya ba da shelar cewa zai yi hajji. To a lokacin aka cika a Madina, wasu a sama a haye abin hawa, wasu kuma a ƙasa. Aka fita, manzo Allah ya fita Zulhulaifa, ga munan ga manzo Allah a tsakiyar mu, gashi an kewaye shi.
Shi Allah yake saukowa da Alƙur'ani, kuma shi ya san yadda ake fasa baƙin Alƙur'anin a aikace. To sai ya fara tun daga yadda Annabi sallallahu alaihi ya yi. Farawa daga rukunin farko shine harama. Rukunin farko shine harama a aikin haji, ihrami, wanda ana yin sa ne a wurin da ake kira miƙati. Kuma ba a yadda a yi ihrami ba sai a watan Shawwal mutum ya yi, amma da sharaɗi in kai kuma za ka ci gaba har zuwa lokacin aikin hajji, musamman wanda yake ifradi, sai dai ka cire kayan ka wanki, ko wanda yake kirani, za ka iya daga an yi sallah daga Shawwal ka ɗau harama, za ka iya bari sai Zulƙida ka ɗau harama. Shi yasa za mu ga cewa wasu alhazan suna fara zuwa Makka tun Shawwal, kuma su ɗauko harama su, masu tamattu'i su yi umararsu, su sauke, su yi zaman jira, musamman saboda mutane suna da yawa. Da kuma Zulhijja, za ka iya ɗauka ranar 9 ga wata ma, ranar Arfa in a Makka kake, sai ranar ma za ka saka ihrami, ba ma sai ka je Mina ba zaman 8 ga wata, kawai ka zarce Arfa in ka so. Kaga daga rana ana sakkowa daga Arfa aka je Muzdalifa, a washe gari in kai jifa, kai ɗawafi, kai sa'ayinka, kai aski ma, ka gama, shikenan. Saura ragowa abin da ya rage na kwanakin Mina, wannan kuma wajibi ne. To rukunin farko dai shine harama, ihrami, wanda ana ɗaukar sa ne a cikin watannin hajji, kuma ana ɗaukar sa ne a miƙati. Shi kuma miƙatin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya faɗi inda ake ɗauka, wanda kuma anan ake ɗaukar hajji da umra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa 'yan mutanen Sham, ya ce su ɗau harama daga Juhfa, wanda Juhfa yanzu ruwa ya cinye Juhfa gaba ɗaya, a tana cikin Bahar Maliya. Sai dai da aka seta aka ga akwai wani gari in an fita daga Bahar Maliya, shine garin farko kafin a ƙaraso Jidda da ake kiransa Rabigh ko Rabinga da Hausa. Wannan garin shine in ka ɗauka a wajen nan ka ɗauka a daidai miƙati. Amma wasu ana ba su fatawar su da su ƙaraso Jidda su ɗauka. To in mutum yana sane bai halatta ya ɗauka ba, amma in malamai ne suka ba shi fatawa, to in ya abin da malamai suka faɗa, saboda ya jingina musu a addininsa a wajensu, to wannan ya kuɓuta har ga Allah, hajjinsa ko umararsa ta yi. Su kuma malaman idan sun buga ijtihadi ne, sun abin da ya bayyana musu kenan har ga Allah, kuma ba bisa son zuciya ba, suna ganin cewa yin hakan shine fi daidai da addini, to Allah ya san zuciyarsu, Allah zai iya ba su ladan ijtihadi. Idan kuma ya zanto akwai sakaci da jahilci da ƙarancin bibiya da ƙin karɓar gaskiya, to wannan kuma sai ya zama sun yi laifi, sun yi kuskure. Amma matsala ce da aka yi saɓani, sai dai mafi daidai shine kada mutum ya ƙara sojin da bai ɗau harama ba. Amma in aka ba shi fatawa aka ce in ya zo in ya ɗauka ta yi, to in Allah da hajjinsa ko umararsa ta yi. To Juhfa kenan. Sannan sai na biyu, Annabi sallama ya sanya wa mutanen Madina su kuma su harama a Zulhulaifa. Zulhulaifa ɗin kuma yana da nisan kilomita 6, 7, 8 daga haramin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin ƙauye ne a Madina. To daga nan kuma zuwa Maka kilomita 480 da 'yan kai. To daga nan mutum zai ɗauka, kuma shi ya fi nisa daga Makka a cikin mawaƙit ɗin gabaki ɗaya. To na biyu kenan. Sannan kuma mutanen Yaman, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu, wato ya sanya musu Yalamlam. Wani waje ne shi ma ba shi da nisa daga Makka. Shi ma yanzu wurin ya canja suna daga Yalamlam ɗin, yanzu ya koma As-Sa'diyya. Sannan kuma sai mutanen Najad. In an ce Najad, su ne mutanen can sama, mutanen tudu, wanda abin da ya kai Riyadh da sauransu, da Bahrain da Oman da sauransu. Su kuma Manzala sallallahu alaihi wasallama ya sanya musu Qarnul Manazil, wanda shi kuma yanzu ake kira As-Sail. Shi ma yana nan a hanyar shigowa Makka in an baro Ta'if. To wayannan guraren guda huɗu, sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya sanya wa 'yan Iraki Zatu Irqin. Wayannan guraren guda biyar, da Juhfa, Aljuhfa, da Zulhulaifa, da Qarnul Manazil, da Yalamlam, da Zatu Irqin, Manzo Allah sallallahu ya ce hunna lahunna, duk garin da na faɗa, to inda na faɗa nasu ne. Waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, sannan wanda duk ya zo garin wanda ba ɗan garin ba, mimman arada alhajja wal umra, inda ya so ya hajji ko umara, to zai iya ɗauko harama daga wannan garin. To ita harama tana farawa ne a miƙati. Ana ɗaukar ta a cikin miƙatin ko.
Ko kuma a daidai inda miƙatin yake. To yanzu ya rage me ake yi in an zo harama. Abin da ake yin an zo harama, abu na farko, a ƙudirce niyya a cikin zuci cewa za a yi aiki don Allah subhanahu wata'ala. Abu na biyu kuma, ga maza sanya kaya na musamman na harama, wanda za su iya sanya kayan kafin su ƙaraso wurin, za kuma su iya bari sai sun zo wurin su sa. Mutum zai iya yin wankansa ya shirya daga gida, mutum kuma zai iya bari sai ya zo wurin. Amma dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dan ya sauƙaƙa wa mutane ya isa wurin da wuri, kuma har ya tsaya ya kwana ma don waɗanda suke nesa su zo su riske shi, kuma ya yi wanka da zai yi ihrami. Shi yasa malamai suka ƙirga yin wankan a matsayin sunna ga wanda ya samu damar yi, amma ba wajibi ba ne ba. To daga nan kuma abin da yake wajibi a harama ga namiji bayan sanya kaya, ita kuma mace duk kayan da take so ta harama da su, in dai sun cika ka'ida ta shari'a, sun rufe jikinta gaba ɗaya, ba su bar wani waje a waje ba, kuma ba shar-shar ne da za a iya hango ta daga waje, ba matsatsu ba ne da za su iya siffanta waje, ba kuma kaya ne na kafirai mata ba ko irin na kafirai mata ko kaya ne irin na maza. To wannan kalar kayan baki ne, fari ne, kowane iri ne, an dai so ta guji kayan da za su zama suna da yanayin da zai dinga ɗaukar ido, za a dinga kallanta. To kawai illa ba za ta sanya safa hannu ba za ta rufe fuskarta ba, kamar da yake cikin mahazurat da za mu ji insha Allahu. To a daidai wannan lokacin mutum in yayi wankansa ko kuma dama ya taho da wankansa, to in lokacin sallah ne ta farilla, to sai ya sallaci sallar farilla a wurin. Idan kuma ba haka ba, in ya shiga cikin masallaci sai ya sallar nafila, mace da namiji. Amma macen da take al'ada to ba za ta shiga cikin masallacin ba, kuma ba za ta yi nafila ba. Wannan shi kuma ba wajibi ba ne yin nafilan ma. Da mutum ma yana cikin mota aka ce an zo daidai wurin sai ya yi haramarsa, shi kenan. To sai a yi harama. Ita kuma harama shine ka furta da baki, ka faɗi irin aikin da za ka yi. A nan ne kaɗai aka samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta faɗar aikin da za ka yi a fili a niyya. Sai ka ce Allahu labbaik Allahumma hajjatan, idan ifradi za ka yi shi kaɗai, labbaik Allahumma hajjatan. Idan kuma za ka yi tamattu'i ne, sai ka ce labbaik Allahumma umratan, umra za ka ambata kawai, domin ranar 8 ga wata kuma za ka zo ka faɗi na hajji. Idan kuma a kirani za ka yi, to a lokacin sai ka ce labbaik Allahumma hajjatan wa umra, ko hajjatan fi umra. Kaga kenan in ifradi ne, idan kai haramarka a nan, to ba za ka ƙara yin wata ba, kawai sai dai ka huce ranar 8 ga wata. Idan kuma kirani ne shi ma haka. Amma idan tamattu'i ne, to in ka yi wannan haramas, to kuma sai ka ƙara furta ta a ranar da za a fita Mina, ranar 8 ga wata. To a wannan lokacin in kai haka ka yi harama. Ana yin harama a cikin masallaci. Manzala sama ya yi a cikin masallaci, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Abdullahi dan Umar ya faɗa cewa ma ahalla Rasulullah sallama illa min indil masjid, ya'ani masjid Dhul Hulaifa. Kuma wasu sun rawaito cewa manzala sallama ya yi haraman ne lokacin da ya baro masallacin. To kai ma idan ka baro ka zo motar ku, to za ka iya yin harama a nan. Wasu kuma sai motar ta motsa kafin ta bar wurin. To a wannan wurare ukun duk wanda ya rawaito manzo Allah ya yi, to ya rawaito abin da ya gani ne. Zai yi manzo Allah sama ya yi ne don ya sauƙaƙa wa al'umma a ko'ina. Kuma wajibi ne ga maza su ɗaga muryarsu su ce labbaik Allahumma hajjatan, ko labbaik Allahumma hajjatan, ko labbaik Allahumma hajjatan fi umra, ko umra, ko labbaik Allahumma umra. To sannan kuma sai mutum yayi abin da ake kira talbiya, shine faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To daga nan kuma akwai abubuwa guda 13 da suka haramta ga mutum. Asalinsu guda 9 ne, amma sai aka bubbuɗa su suka zama guda 13, wanda Allah ya da a karatunmu na gaba za mu yi bayanin su insha Allah. Su ake kira mahzuratul ihram. Da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukanmu. Hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.